Littafin Namijin Zaki kashi na 7.
Tashi ya yi ya nufi ɗakinsa, Minal ya samu har ta yi bacci. Mamaki ya ƙara kama shi, ta yaya yanzu-yanzun daga fitarsa har Minal ta yi barci, kuma har ta yi nisa a cikin barcin? Leƙawa ya yi ko'ina, sannan ya dawo ya rufe ƙofar. Tun kafin ya yi dogon bincike ya fahimci irin maganin barcin da aka shaƙa mata. Murmushi ya yi yana sake dubanta. Minal, kina cikin matsala, mutanen da suke neman ki suna da yawa. Allah ya sa kada ki sa ni a cikin matsala. Ya kasa barci, yana zaune yana gadinta har aka kira sallar asuba. Ba zai iya tafiya masallaci ya bar ta a nan ba, don gani yake yi da zarar ya tafi ba zai dawo ya same ta da rai ba. Zuciyarsa tana gaya masa hanyoyi da yawa da ya kamata ya bi domin cirewa Minal tunanin maza dukka iri ɗaya ne. Haka ya fi gasgata ɗayan zuciyarsa akan dole Minal ta amince ta aure shi, saboda jikinsa yana bashi zai yi rayuwa mai tsawo tsakaninsa da Minal. Idan kuwa ya ci gaba da zama da ita a hakan bayan bata kasance muharramarsa ba, za su samu matsala ta fuskar shaiɗan. Ya gama shirinsa tsaf, zai bar garin zuwa Kano. Zai je wani wuri ya ɓoye Minal tukun kafin ya sake sabon shiri. Yana fitowa ya ga babu kowa a hotel ɗin sai wasu jami'an tsaro. Da mamaki ya ƙarasa suka gaisa. A nan ake yi masa bayanin an yi kisa ne, shi kaɗai ya rage a cikin hotel ɗin a rufe har sai an kammala bincike. Kai tsaye tunaninsa ya dawo kan macen da ya gani a daren jiya. Haka kuma abin da aka shaƙa wa Minal ya nuna ko waye ya yi kisan nan babu ko tantama yana da alaƙa da Minal. Duban jami'an tsaron yayi ya ce musu shi ma yana tare da matarsa ne, ba ta da lafiya, yanzu za su wuce. Minal da kanta ta ɗingisa suka fice. Kowa da irin tunanin da ke cinsa. Sun yi nisa a cikin tafiyar, wayar Dr. Bakori ta hau ƙara. Babu ɓata lokaci ya ɗauka tare da buɗe muryar wayar gaba ɗaya. Honorable Munir yake magana cikin isa. Ina za ka je da Minal? Tambayar ta ba shi haushi, amma sai ya dake. Zan kai ta babban asibiti a duba ta da kyau domin ina da buƙatar ta. Ya maganar kashe Alhaji Khalid? Ina da buƙatar nazari kafin aiwatar da aikin nan. Haka kuma ina ganin a bar Minal kawai ta ishe ni kuɗin ayyukana. Alhaji Munir ya saki malalacin murmushi. Barin yarinyar nan a raye tamkar lokacin wargaza zaman duniya ta ce ta zo. Barin yarinyar nan a raye barazana ce ga sarautar da nake shirin karɓa a garin Gombe. Haka zalika barazana ce mai girma a idon duniya. Idan zaka kashe min ita a yanzu ka haɗa da Alhaji Khalid, ni sai na cire gidanku daga cikin talauci. Dr. Bakori ya sha mur kamar bai taɓa dariya a duniyarsa ba. Kana da gadara, Honorable Munir, ni kuma bana mu'amala da mutum mai gadara. Ka gaya min iya adadin abin da kake son mallaka min, ni na yi maka alƙawarin zan mallaka maka mafiyinsu zuwa anjima da yamma. Idan kana taƙama da kuɗi, babu ko shakka mun fi ka arziki. Ni ina yin aikina ne saboda taimakon rayuka ba don neman kuɗi ba. Zai fi kyau ka dinga gyara kalamanka, ka san hanyar da zaka biyo min domin sauke kowace kalma ɗaya. Kana fitar da kalamanka a cikin garaje, don haka ne suke cin karo da juna wajen kawo maka matsala a yayin fitarsu. Ƙit Dr. Bakori ya tsinke wayar ba tare da ya dubi gefen da Minal take ba. Minal, rayuwarki tana cikin hatsari. Zai fi kyau ki natsu, ki saki jiki da ni, ki gaya min komai. Ƙila akwai hanyar da zan iya taimaka miki har burinki ya cika akan maza. Shiru Minal ta yi kamar ba za ta yi magana ba. A karo na farko da zuciyarta ta amince da wani ɗa namiji kuma za ta iya buɗe baki ta faɗi alkhairinsa a gaban kowa. Sai dai har yanzu babu sha'awar yin hulɗa da wani namiji a cikin zuciyarta. In dai zai taimaka mata da gaske ta cimma burinta akan Honorable Munir, a shirye take da ta amincewa duk abin da zai buƙata. Za ki aure ni? Tambayar ta zo mata a bazata. Haka shi ma fitar tambayar ta zo masa a sama ba kamar yadda ya so ya jera tambayar ba. Ya san abu ne mai matuƙar wahala ta yi masa kallon rahama, kasancewar bai san ta yadda zai lallashe ta har ta gane mai yake nufi ba. Ci gaba ya yi da magana ba tare da ya dube ta ba. Ba aurenki zan yi don ina son ki ba, a'a, kamar yadda babu tsarin namiji a rayuwarki, haka ni ma rayuwata babu wurin ajiye wata ƴa mace. Zan aure ki ne in taimaka miki har burinki ya cika. Muna gamawa sai in sake ki, ki ci gaba da rayuwarki.
Aiki zai haɗa ni da ke, za mu kwana ɗaki ɗaya. A tsarin addinin mu haramun ne haka, kamar larura irin wannan da ya kama sai na taɓa ki, shi ma babu kyau, duk da ni likita ne. Na taɓa mata kala-kala, amma ke kin fita daban, Minal. Ya sauke maganar a hankali tare da kafe ta da idanu. A hankali ya janye idanun ya mayar da hankali a bisa titi. Maganganun Dr. Bakori gaskiya ce, amma ba ta jin za ta iya amince masa. Don haka ta yi banza da shi kawai, ta ci gaba da duban gefen hanya. Shi kansa bai damu ba, babban burinsa ya ƙarasa gida gun mahaifiyar Minal domin ya ji abubuwan da yake son ji. A can wani ƙauye da ke hanyar Kano ya je ya ajiye ta a gidan wata tsohuwa mai yawan fara'a. Sai bayan sun gaisa ne ya dubi tsohuwar. Sunanta Minal. Iyatu, ina son ki riƙe min ita da kyau zuwa ranar da zan waiwaye ta. Amana ce a gare ni. Kuɗi ya miƙa wa tsohuwar ya miƙe da nufin tafiya. A karo na babu adadi idanunsu ya harɗe da na juna. Idan bai yi ƙarya ba, hawaye ya gani kwance a cikin ƙwayar idanunta, kamar mai son furta wani abu. A hankali ya ƙaraso dab da ita ta yadda suke iya jin hucin juna. A karo na farko da ta ji wani irin kasala mai tsanani ta shiga jikinta ta rufe ta ruf. Hannu ya sa ya ɗago haɓarta, idanunsu ya sarƙe da na juna. Runtse idanu ta yi da ƙarfi, gabanta yana wani irin faɗuwa. Allah kaɗai shine gatanki Minal, zan tafi, ki kula da kanki. Tana tsaye ya fice daga ɗakin ya ƙarasa gurin Iyatu domin yi mata sallama. Tana kallo ya ɓace wa ganinta, tana kallo ya yi mata nisa, tana kallo ya barta a gidan da babu danginta. Dr. Bakori yana wucewa ya tattara dukkan farin cikin Minal ya tafi da shi. Cikin abin da bai wuce minti 2 ba, fara'ar fuskar Iyatu ya ɓace ɓat, kamar ba ita bace take ta aikin buɗe baki. Minal tana tsaye shiru, ta ji an fisgo ta, hakan ya sa ta ɗan yi ƙara saboda ciwonta. Ke, mu nan gidan ba a yi mana shagwaɓa, maza ki zo ki share gidan nan, sannan ki zo mu je mu ci kasuwan dare. Minal ta lashi leɓɓanta da suka bushe. Wannan ba komai ba ne a cikin irin matsalolin rayuwarta. Zuciyarta ta riga ta bushe. Karɓar tsintsiyar ta yi tana ɗingisawa ta kama shara. Yadda ta riƙe tsintsiyar ya fusata Iyatu, ta ƙwace tsintsiyar ta murɗe hannun. Ƙara ta saki mai ƙarfi wanda ya yi daidai da ɗauke numfashinta. Duk da yana sane da Iyatu za ta kula da Minal, hankalinsa ya gaza kwanciya a inda ya bar ta. Ba shi da sauran lokacin da zai ɓata. Da isarsa gida ya samu mahaifinsa a ɗaki, shi kaɗai ya kora masa dukkan abubuwan da suke faruwa. Alhaji Sudais ya tabbatar da ɗansa ya faɗa cikin hatsari. Duban Ahmad ɗin ya yi ya ga babu alamun damuwa a tare da shi, kawai ya girgiza kai. Honorable Munir shi ne wanda ake sa ran zai karɓi sarautar Gombe da zarar babu mahaifinsa. Menene alaƙarsa da yarinyar? Me yasa kuma yake son kashe babban amininsa Alhaji Khalid? Dr. Bakori ya saki ajiyar zuciya. Shi ne abin tambaya, Abba. Amma kada hakan ya dame ka, ni zan iya da shi. Ina son kuma ka bani izinin in auri Minal in kawo maka ita a matsayin suruka, don na tabbata aurenta ne kaɗai zai sa ta janye tsanar da take gwadawa akan namiji. Ina son Minal ta gane ba dukkan maza ne suka haɗu suka zama iri ɗaya ba. Daga ƙarshe na tsinci kaina a cikin tausayin rayuwar Minal. Alhaji Sudais ya girgiza kai. Ta bani tausayi Ahmad, na amince ka aure ta domin ceto rayuwarta, sannan ina son ka bi komai a hankali. Anjima zan kira Alhaji Khalid, zan gaya masa jikinka ya matsa sai da ka dawo, kafin mu samo mafitan yadda za mu biyo lamarin. Har kullum Dr. Bakori yana jinjina wa mahaifinsa, ya fita daban. Komawa ɗakinsa ya yi, sai dai barci ya gagare shi. Yana rufe idanunsa yake cin karo da Minal tana kuka. Ya rasa dalilin da gabansa ke faɗuwa da zarar ya tuna da halin da take ciki. Da misalin ƙarfe 10 na safe ya fito cikin shirinsa na zuwa ofis, wanda a zahiri gidan su Minal zai je. Duk yadda Hajiyarsa ta so ya tsaya ya karya, abin ya gagara, dole ta bi shi da addu'a.
Ya jima tsaye a ƙofar gidan yana neman ta hanyar da zai iya yi wa mahaifiyarta bayani, sannan ya yi sallama. Hajiya Salma da Baba Sani ne zaune a ƙaton falon, da alamu faɗa yake yi mata idan ka kalli yadda idanunta ke tsiyayan hawaye. Bayan sun gaisa ne ɗakin ya ɗauki shiru. Daga bisani Dr. Bakori ya dubi Baba Sani ya ce, "Na zo ne neman auren 'yarku Minal Gaba ɗaya sai aka hau kallon kallo. Umma ta dube shi sosai. Ana auren matacciya ne ko kuwa wata Minal ɗin gare mu? Haba dakta, ya za ka kawo min ruɗani? Miƙewa ya yi tsaye yana tunanin ta yadda zai warware mata komai. A hankali ya sauke idanunsa a kan Baba Sani da yake dubansa cike da mamaki. Baba, 'yarku bata mutu ba, tana raye. Wani Honorable Munir ya sa aka sace ta, ya sauya muku ita da gawa. A zabure suka tashi tare da maimaita sunan Munir. Umma ta fasa kuka tana neman fita hayyacinta. Dr. Bakori ya girgiza mata kai. A'a, yanzu ba lokacin kuka ba ne. Ina son in gaya muku dukkan abin da ya faru. Ina son bayan na gama bayanin nan zan dawo muku da ita, ku ɗaura min aure da ita a cikin satin da za mu shiga. Babu mai kyakkyawar motsi har sai da Dr. Bakori ya dira bayaninsa a kan Minal. Hatta Baba Sani da yake namiji sai da rayuwar Minal ta bashi tausayi har ya zubar da hawaye. Ka taimake ni ka dawo wa ‘'yata da farin cikin da ta rasa tun tana cikin cikina. Honorable Munir da gaske yake yi, idan Minal tana raye ba zai taɓa samun abin da yake so ba. Baba Sani ya miƙe yana zagaye falon. Yanzu har rashin imanin Munir ya kai haka? Allah da saninka komai ke faruwa, ka kawo mana ƙarshen matsalar nan. Dr. Bakori bai bar gidan ba sai da Baba Sani ya amince zai karɓi baƙuncin 'yan uwan mahaifinsa da nufin miƙa sadaki. Tun kafin ya iso gida har mahaifinsa ya isar da bayani akan auren Ahmad. Mutane da yawa daga cikin family ɗin ba su ɗauki abin da muhimmanci ba, domin sun san babu yadda za a yi abin ya yiwu. Ita kuwa Umman Minal kwana ta yi tana gaya wa Allah kukanta. Haka gani take yi kamar ƙarya ce, ba Minal ba ce. Kai tsaye Umma ta ɗaga waya ta kira Halima, ta kwashe komai ta gaya mata. Cikin firgici Halima ke tambayar Umma a wani gari Minal take yanzu. Umma ta bata amsa da ita ma bata sani ba, amma tabbas zuwa gobe za a dawo da ita. Haka ta kira 'yar uwar Minal Rufaida ta gaya mata komai. Wannan abin al'ajabi ya gaza barin kowa ya rintsa. Tun bayan da Minal ta farfaɗo ta ganta a yashi a ƙofar ɗakin Iyatu. Ga dare ya tsala, gashi tana jin fitsari. Ƙafafunta sun riƙe sosai. Tunawa ta yi da lokacin da take jin fitsari Dr. Bakori ya samo wadda ta taimaka mata. Hawaye ke kwance a cikin idanunta a ƙoƙarinta na hana su zuba. Ɗumi ta ji a jikinta, hakan ne ke tabbatar mata da ta saki fitsarin a jikinta. Gyarawa ta yi tana son ta kwanta, sai dai ƙaiƙayin fitsarin da ta yi ya dame ta, ga sanyi da ya shige ta sosai. Bata san me ta yi wa matar nan ba, ta zaɓi hanyar nan a matsayin hanyar gallaza mata. Wani cinnaka ne ya kai mata cizo, ta sosa wurin tana jin zafi har tsakiyar kanta. A haka barcin wahala ya kwashe ta. Jikin nan duk alamun cizon sauro da ƙwari. Da asuba Iyatu ta fito tana duban ta. Au, dama suman iskanci ne kika tashi da kanki? To maza je ki gyara min ɗaki, zuwa anjima mu je kasuwa. Da ƙyar Minal ta yunƙura tana shiga ɗakin, idanunta suka hasko mata fiya-fiya da ke kan windo. Tabbas tana son ta mutu, tana son ta taƙaita wa mutanen da suka tsane ta wahala. A hankali ta buɗe fiya-fiyan ta ɗaga kanta tana kaiwa bakinta, ta fashe da kuka mai tsuma zuciya. Tana jin saukan fiya-fiyan a cikinta, ta saki ajiyar zuciya mai ƙarfi. A hankali cikin ya dinga juyawa, tana jin yana murɗewa. Tabbas ta san ƙarshenta ta zo. Babu nadama ko ɗaya a tare da ita. Ta ƙosa ta daina fahimtar komai da ke cikin duniyar. Shigowar Iyatu kenan ta ga Minal a kwance cikin kumfa tana ta mimmiƙewa. Iyatu ta zaro ido tana duba kwalban da ke kusa da ita. Da gudu ta yi waje tana kwarma ihu a taimake ta. Yarinya ta kashe kanta. Shigowarsa kenan yake jin sambatun Iyatu. Shi kansa bai san lokacin da ya shigo gidan ba. Tana ganin sa ta sake gigicewa. Wallahi ba ni na kashe ta ba. Fiya-fiya ta sha ta kashe kanta. Ɗakin ya shiga ya ƙarasa kanta. Tana kwance tana shure-shure. Tallabo kanta yayi yana duban yadda kumfar ke fita. Minal hakan ba zai yi masa ba. Ya ɗauke ta cak. Cikin matuƙar sanyin jiki ya fice da ita. Kallon Iyatu yayi kawai ya sa ta a mota ya fice daga unguwar da gudun gaske. Babban asibiti ya nufa da ita. Cikin ikon Allah aka karɓe ta. Likitoci suka duƙufa a kanta. Yana nan tsaye a harabar asibitin shiru kamar mai son tuna wani abu. Wayarsa ce ta yi ƙara, kawai ya ɗauka ba tare da ya damu da sanin waye ba. Dr. Bakori, baka isa ka ci amanata ba. Kana tunanin har zaka cimma burinka na auren Minal? Ina tabbatar maka sai dai ka auri gawa.
Kuma ya zamar maka dole ka kashe min Alhaji Khalid kamar yadda ka amsa min da farko. Bana son in taɓa ka ne shi yasa na sa maka idanu. Da ba haka ba da sai na ga gatanka. Dr. Bakori ba shi da ƙarfin halin furta komai, baya jin a yadda yake ɗin nan ko dukansa aka zo yi ana yi zai iya kare kansa. Minal ta ruguza masa komai. Doctor ɗin ya same shi suka wuce ofis, yana yi masa bayanin Minal tana nan lafiya. Sun samu sun taro gubar da ta sha. Dr. Bakori ya yi ajiyar zuciya ya fice daga asibitin. Kayayyaki ya je ya siyo ya dawo ya tunkari ɗakin. Idonta biyu ta ƙurawa saman ɗakin ido. Ji yayi kamar ya ɗauke ta da mari saboda ɓacin rai. Ita kanta ta kasa haɗa idanu da shi. Da kin mutu yau, me kika tanada domin faɗa wa Ubangijinki? Na yi takaicin ɓata lokacina a gurin da bai kamata ba. Na ajiye aikina saboda ke, na shiga hatsarurruka saboda ke, na shiga inda bai dace ba saboda ke. Duk ki rasa sakamakon da za ki yi min sai ta hanyar shan guba. Ban yi mamakin abin da kika aikata ba idan na yi la'akari da rashin hankalinki. Daga yanzu ba zan sake taimaka miki ba. Zan bar ki ki yi duk abin da kika ga dama. Kawar da kanta ta yi tana magana can ciki. Na rasa mai taimaka min, na yi fitsari a cikin kayana. Ina zaune a duniyar ba tare da na bauta wa Ubangijina ba. Tun abincin da ka bani ban sake samun abinci ba. Na kwana a waje a cikin cinnaka. Na sume, babu wanda ya taimaka min. Bana jin daɗin zaman duniyar. Ina shan wahala. Kaina yana min ciwo, cikina yana min ciwo. Bani da lafiya, bani da lafiya. Haka ta dinga maimaitawa, hawaye suna tsiyaya daga idanunta. Dr. Bakori ya tsaya kawai yana kallonta. Tausayinta yake ji ko kuwa santa ne ya haifar da wani irin tausayi mai ratsa jiki? Da gaske Bakori yana da buƙatar zubar da hawaye, in dai zai yiwu, domin rage raɗaɗin da ke cinsa a zuciya. Jikinsa a sanyaye ya ƙaraso kusa da gadon ya ɗora hannu a goshinta. Shiru ta yi kamar ba ta motsi. Minal, me kika yi mata ta azabtar min da ke? Ki yi haƙuri, laifina ne. Daga yau ba zan sake amincewa da kowa ya riƙe min ke ba. Daga yanzu da kaina zan tsaya ina kula da ke. Alluran da suka ajiye ya ɗauka, duk ya dudduba har ya ga wanda ya kamata ya zuba mata a cikin ruwan. Yana nan zaune har bacci ya sake kwasarta. Kwanan Minal 2 ya hana kowa ganinta har sai da ta murmure, sannan ya ɗauke ta ya kai ta gun ummanta. Minal ta fito tana takawa a hankali, tana ganin ummanta ta rungume ta gaba ɗaya. Ba kuka suke yi ba, hawaye suke fitarwa mai tsananin ɗumi. Umma, ina shan wahala. Umma, namiji ya mayar da rayuwarmu abin ƙyama, abin gudu, abin tausayi. Umma, ina shan wahala. Umma ta kasa yin magana, sai shafa bayanta kawai take yi.